أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Kamar yadda muka saba muna kawo muku fassarorin mafarkai. A yau insha Allahu za mu kawo muku fassarar mafarkin aure. To, wanda ya mafarki cewa ya yi aure, ya auri wata mace kuma yana da mata, sannan kuma gashi ya yi mafarkin ya yi aure, ba gwauro ba ne shi. To wannan yana nuni da wannan mutumi zai samu wani sarauta da wasu alkhairai, kuma zai same su ne gwargwadon kyan wannan macen da ya gani a mafarki. To idan zai gwargwadon yadda ya ganta da kyau, haka zai sami ainihin sarautan da kuma ainihin wato alkhairai. Sannan idan bai santa ba, idan bai san wannan matan ba, kuma bai ji an ambace ta cewa wacce ce ba, kawai dai ya yi mafarkin ya yi aure, bai santa ba, bai ji ana ambatan sunanta ba, to wannan yana nuni ga wannan mai mafarki zai yi wafati, zai rasu, ko a'a wani wanda yake tattare da shi zai mutu. Hakanan idan ya yi mafarki ya ga ango, ga ango nan an ce wane ango ne, wane ango, wane ango, amma fa bai ga matan ba kuma bai santa ba, to shi ma wannan mafarki mutuwa ne. To hakanan wanda ya yi mafarki tsoho ya auri wata mace, misali ƙila shi tsoho ne sai mafarkin ya auri mace, ko ya mafarkin ya auri wata ‘yar uwarshi, to wannan zai samu alkhairai ne mai masu yawa. Hakanan ma mace, wannan hukunci ba akan namiji ba ne kaɗai. Hakanan ma mace ita ma idan ta yi mafarki ta auri namiji ba ta san shi ba, to rasuwa ne. In kuma ta san shi, za ta samu wani shugabanci ne, adadin kyan namijin da ta gani, adadin kyan shugabancin da alkhairi. Sannan wanda ya ga wani mutum, ya yi mafarki ya ga wani mutum mara lafiya, gashi mutumin bai da lafiya, sannan ya yi aure, kuma bayan da ya auren bai da mata, dama mara lafiyan bai da mata kuma mara lafiya ne, sannan sai mafarkin gashi ya aure. To kuma wanda ya abin da ya aura bai san shi ba, ba a san matan ba, to wannan mara lafiya, wannan mafarki na nuni ga cewa wannan mara lafiya zai mutu. Sannan in ya mutu zai koma makoma mai kyau. Sannan wanda ya yi mafarkin ya ga ya auri wata ma'abociya zumuncin shi, wata daga cikin 'yan uwar shi kenan, daga cikin mutanen dangin shi, sai mafarkin ya auri ɗaya daga ciki, to wannan mafarki yana nuni da cewa lallai lallai wannan zai shugabanci mutanen nan na gidansu, wato ainihin dangin shi kenan, zai zamo shugaba cikinsu. Sannan haka nan wanda ya mafarkin ya auri wata mace, macen matacciya ce, ta riga ta mutu, ko sai mafarkin ya aure ta, sannan kuma har ya yi kwanan aure da ita, to wannan yana nuni da cewa zai rabauta, zai samu wani babban rabo da al'amarin wannan mata, ko dai cikin magadanta ko cikin abin da ta bari. To idan kuma ya yi mafarkin wannan mata da ya aura matacciya, bai yi kwanan aure da ita ba, to wannan mafarki yana nuni da yana rabon shi na cikin wani abu wanda abun ba matabbaci ba ne. Sannan wanda ya mafarkin ya auri mace matacciya, bayan matacciya ce kuma amma tana daga cikin muharramansa, ko uwarsa ko ƙanwarsa ko wata yayansa wacce babu aure tsakaninsu, to wannan baya kuma ta riga ta mutu, to wannan mafarki yana nuna cewa shi ɗin zai sadar da zumuncinta. Ba zai bari zumuncin shi tsakanin shi da ita da sauran jama'a kuma ko 'ya'yanta da makamantansu ya yanke ba. Idan kuma sai ya yi mafarkin ya aure ta amma tana raye, to wannan yana nuni da cewa zai yanke zumuncinta. Zai yanke zumuncinta, ba zai zamo ma'aboci sada zumunci tsakanin shi da ita ba.
Sannan har ila yau idan mace ta yi mafarkin ta auri wani namiji, to amma namijin matacce ne, kuma har ya kai ga ya yi kwanan aure da ita a mafarkin, kuma gashi shi ba mai rai ba ne, matacce ne. To wannan tawaya ne ga wannan mata, zai sa tawaya zai same ta a dukiyanta da kuma al'amuranta za su watse, halinta kuma zai jirkita. Idan kuma mamacin sai ya da ta yi mafarkin sai ta da mamacin sai ta ga ya yi dukuli da ita a wani gida nashi, amma fa bata san gidan ba, to wannan yana nufin ita ma za ta mutu. Sannan har ila yau wanda ya mafarki ya auri wata mace, da ya aure ta sai ta zo ta mutu, to wannan mafarki yana nuna cewa wannan mutum yana ɗawainiya akan wani abu wanda ba zai same shi ba, yana wahala ne kawai akan wani al'amari wanda ba zai tabbata gare shi ba. Sannan wanda ya mafarkin ya auri wata mace kuma matan mazinaciya ce, to wannan mafarki yana nuni ga aikin shi, yana nuni da cewa zai auri mace mazinaciya, saboda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Ƙur'ani ya ce wazzaniyatu la yankihuha illa zani, wazzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikun. Sannan wanda ya mafarkin ya auri mace kuma bayan auren har ya zake mata, ya yi kwanan aure da ita, to wannan yana nuna wannan mutumi zai samu ɗaukaka da tabbatar mulki insha Allah. Kada ku manta ku yi mana subscribe ga wannan tasha namu mai albarka mai suna Zakanya TV, domin mu ci gaba da kawo muku fassarorin mafarkai makamanta wannan. Muna kawo muku wannan fassara ne daga littafin ainihin Tadirul Anam fi Tafsirul Ahlam. Insha Allahu za ku kuma haɗu a fassara na gaba. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على عجل المرسلين سيدنا محمد.